اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وارحم محمدا وآل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 3 ga watan Ramadan, 1446 hijiriya, 3 ga watan biyu, akwai ga watan uku, 3 ga watan uku 2025, a wannan masallacin Juma'a a kuma wannan anguwa ta Ogo, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Allah ya cikan wanda ya kafata, Sheikh Ismail Idris, Allah ya gafarta masa. Allah ka yi wa iyayen mu gafara mata da maza, Allah ka raba kaburburan su, Allah ka ba mu guzurantar da su akan imani. Allah ya taimaki shugaban mu na ƙasa Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya taimaki jagoran mu na jiha ga majalisar malamai na wannan yanki Sheikh Adamu Muhammad Shango, na roƙon Allah ya dafa masa da sauran shugabanni da malamai duka. Kamar yadda jiya mun fara bayani akan abin da ya shafi wannan sura ta Suratu Yusuf, wanda kuma ban faɗi yawan ayoyinta ba. Wannan sura tana da ayoyi guda 111, kuma tana da kalmomi kalma bayan kalma guda 1766. Ma'ana in an ce kalma, in ka ce alif lam ra to kalma ce, in ka ce tilka to kalma ce, ayatu kalma ce, alkitabu kalma ce, almubin kalma ne, alkitabi almubin, kowanne guda ɗaya kalma ce. Shine ake nufi da kalmomi. Sannan tana da harufa guda 7166. Idan aka ce harafi kuma, in na ce alif harafi ne, lam harafi ne, ra harafi ne, kaga harufa uku kenan a wuri. Sannan ita wannan sura din waton tana da fawasil. Abinda ake ce ma fawasil shine ƙarshen aya. In an ce alif lam ra, sai aka ce tilka ayatul kitabil mubin, kaga ya kare da nunu kenan. To tana da fawasil da malamai alqur'ani suka hada shi a cikin kalma guda, suka ce lam nara. Wato wata formula ce da ake bayarwa, lam nara. Kaga akwai lamun, akwai mimun, akwai nunun, akwai ra'un. Ma'ana waɗannan su ne abubuwan da za ka tattara ka samu fawasil na me, na wannan sura lam nara. Kenan abin da yake ba nunun ba, ba mimun ba, wanda wannan sura ta kare da shi kaɗan ne. Daga zalika kailun yasir, kaga ya kare da ra'un. Sai kuma abin da ya shafi lamun, wallahu ala ma naqulu wakil. Amma yawanci mafi rinjaye duk ta kare da nunun sai mimun. Kuma wannan sura ita ce surar da ayoyinta suka aure 100 ba a ambaci wuta ko aljanna ba. Babu sunan wuta a cikin wannan sura ko babu sunan aljanna, kuma ayoyinta sun aure 100. Kuma ita wannan sura din tana da munasaba a wajen malamai.
Dukkan ayoyi suna da munasaba da juna jama'a, haka sura tana da munasaba da juna. Nan bayan surar ita ce suratu Hud, daman ta sauka bayan suratu Hud kafin suratul Hijr. To amma munasabar su shine anan Allah ya ce wa kullan naqussu alayka min anba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fu'adak, shine a ƙarshe ƙarshe a cikin suratul Hud. Amma da ya shigo wannan suran kuma sai ya ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, kaga an samu alaka kenan. Da ya zo gama suran kuma can wajen ƙarshe sai ya ce laqad kana fi qasasihim ibratun, cikin waɗannan kissoshi akwai me, akwai abun lura. Jama'a mun gano wannan da kyau? To wannan yana daga cikin abin da ya shafi wannan sura. Bismillahir rahmanir rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Dukkan surori sukan buɗe da bismillah banda suratul Tauba kadai, wanda wannan kuma haka za ja'at aka tazo, ko kuma li'annaha unzilat bisayfi, saboda an saukar da ita da takobi. Sai Allah ya ce alif lam ra. Wannan alif da lamun da ra'un abubuwa ne guda uku jama'a. Idan mutum ya karanta su yana da lada 30, idan a Ramadan ne yana da lada 60, saboda double ne. Amma waɗannan abubuwa guda uku su ne ake ce musu hurufun muqatta'a, ko ana ce musu hurufun muqatta'at, ko ana ce musu al-huruf allati tujadu fi fawatih as-suwar, ko kuma a ce musu ahrufun nuraniyya. Duk wannan in ka faɗa ka faɗi daidai. To su waɗannan hurufun muqatta'a su guda an same su ne a cikin surori guda 29 a cikin Alƙur'ani, amma inda maimaici kenan, ma'ana akwai alif lam mim kuma akwai wata alif lam mim din, sannan akwai hamim, akwai wata hamim din, dan su hamim guda bakwai ne, alhawamim sab'a ake ce musu, hamim guda bakwai. To sannan idan ba maimaici a wuri 14 ne aka ambace su, ma'ana in ka ce alif lam mim kar ka maimaita, alif lam ra, alif lam mim sad, alif lam mim ra, taha, tasin, tasin mim, hamim nun qaf sad, da sauran waɗannan duka su ne huruful muqatta'a. Huruful muqatta'a akwai mai ɗaɗɗaya, shine irin sad, irin nun da sauran waɗannan, irin qaf. Akwai masu bibbiyu irin hamim, irin taha da sauransu. Akwai masu uku uku irin su alif lam ra anan. Akwai masu huɗu irin alif lam mim sad. Akwai masu har biyar kaf ha ya ayn sad. Wasu suna hadawa da hamim ayn sin qaf, amma babu mai shida. To waɗannan harufa jama'a, me fassarar su? Abdullahi dan Abbas ya ce ismun ne min asma'illahi ta'ala. Ma'ana in kaga waɗannan sunayen Allah ne, Allah ya san me yake nufi da su. Wasu kuma cikin malamai suka ce hadha sirrun min asrarillahi ta'ala. Wannan wani sirru ne da Allah ya koyi ba wanda ya san shi. Duk yadda kai ka fassara waɗannan abubuwa, wani formula ne da Allah ya ajiye, Allah ne kaɗan ya sani. Amma dalilin da ya sa muke faɗin wannan magana, saboda idan almajirai irin suna duba tafsirai, za su ga malamai da yawa sun yi ƙoƙarin fassarawa. To in kana so ka zauna lafiya, shine an ce alif lam ra, to kai irin ta Sheikh Abubakar Mahmud ne ka ce Allah shi ya san me yake nufi da shi, yake nan ka huta. Amma masu fassara alif lam mim da cewa alif Allah, lam Jibril, mim Muhammad, duk wannan ba shi da wani tabbaci. Ko mutum ya fassara irin wannan ce alif lam ra, sai ce alif ana Allahu ara. Ko in ya zo taha, tun da gaban da ke taha shine ma anzalna alaykal qur'ana litashqa. Ya kai annabi Muhammadu, ban saukar maka da alqur'ani dan ka sha wahala ba.
Sai su ce taha ma'ana ta'il arda, taka ƙasa. Ina annabi yana sallan nafila har ya gaji, har ya daɗe ƙafa guda ɗaya. Sai Allah ya ce masa ta'il arda, taka ƙasa da ƙafofinka duka biyu. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, ban saukar maka da alqur'ani dan ka wahala ba. Wannan fassarar ba ta da wani inganci jama'a. Mun gane jama'a? Wasu kuma za ka ji sun ce nun, sai su ce kifi, haka suke fasara. Me yasa suka ce kifi? Sai suka yi wani istinbadi. Allah ya ce wadhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Kaga wadhannuni ai annabi Yunus kenan. Kaga wadhannun ba shine kifi ya haɗiye shi ba? To wai dan haka nun kifi, wannan kuskure. Wasu kuma za su ce maka in kaga alif lam ra, to za ka samu da harafin alif da lamun da ra'un sun fi yawa a cikin sura. Nan ma kuskure ne jama'a. Abinda kawai ya maka zaman lafiya, alif lam ra, Allahu a'lamu bi muradihi. Allah shi ya san me yake nufi da wannan abu. Da ba mu gane. Allah yake tilka ayatul kitabil mubin. Allah yake tilka waɗancan. Duk da Qur'ani yakan yi ishara da wuri mai nisa, amma yana nufin wuri kusa kusa. Tun a farkon Qur'ani haka ya faɗa, zalikal kitabu la raiba fihi. Sai ce wancan littafi. Ma'ana malamai suka ce bi ma'ana hadha, ai wannan littafi shi ne Qur'anin da ke gabanka, yake gidanka, yake masallacinku, yake wayarka, ai yana kusa da kai. Tun da zalikal kitabu da aka ce ai tilka ayatul kitabi. In ka so ka fassara hakan din a zahir din, ka ce waɗancan ayoyin littafi, ko ka ce waɗannan ayoyin littafi. Al-mubin, littafin mai yin bayani filla filla. Domin Qur'ani jama'a yayi bayani filla filla. Ko akwai abin da Qur'ani ya rage wanda ba a gane ba jama'a? Ba abin da Qur'ani ya rage wanda ba a gane ba. Domin shi Qur'ani yayi daidai da lokacin da ake saukar da shi, ba mota, ba keke, ba waya, ba rediyo, ko ba siminti, ba kwanon rufi, ba wutar lantarki, ba jirgin sama, ba kaza. A lokacin ba aka saukar da Qur'ani, da ya kamata yanzu ya zama tsohon yayi. Jama'a, constitution da aka yi na Najeriya wanda aka sake daga 1999 ba a sake ba, har yanzu ba a cewa akwai gyara? To yanzu 99 da yawan muna an haife mu a 99 ko? Amma muna nan da ramu har an ce wajen da gyara, kuma masu ilimi ne kwararru aka tara suka yi, amma sun gane ce kuma nan da gyara. To yau da za a sake gyarawa a gama dubawa a ce ba gyara, ba shi shekara 10 za a sake gano gyara kuma. Amma wa ya gano gyaran Qur'ani har yau? Da ya kamata yanzu duk gidajen da da suke, duk gidan da ya kai shekara 1000 yanzu ka kalle shi gidan kauye ne, komin kyan shi. Haka ne ko ba kamar jama'a? Kaga duk gidajenmu nan da yanzu ake na zamani, in aka samu shekara 50 to ba irin wannan ginin za a na yi ba. Ka je ka ɗauki hoton babanka lokacin yana saurayi bai auri ma'aifiyarka ba, ka ga yadda ya caka hula ya sa wani wando a haka ya abin nan, a lokacin su ne ƙarshen cinyewa. Amma daga kaga hoton to ka san ƙauye ne. Wallahi wannan shine gaskiyar magana. Kai ɗin ma ko ma ka ɗauki hotunan ku kuna yara, ka ga irin hoton ka kwatanta da na yanzu, za ka ga wancan ƙauye ne.
Tabbas.
Lokacin Janar Sani Abacha, Allah ya ji kansa, ya yi gwamnatinsa da motoci Peugeot Pan, kima shugaban ƙasa yana hawanta. Amma yanzu fa wayannan jifa-jifen ka zo ka jera wannan pan ɗin komin sabuntakanta da jib, ka gaya min wacce ce 'yar gari, wacce ce 'yar ƙauye. To wayannan jifa-jifen da su ma yanzu kake ga suke yawo, ba da shekaru kaɗan za ka ga su ma sun koma ƙauye. Da aka ce hala sai mai hali, babban mai kuɗi sai ka gan shi a me a hala. Yanzu fa hala ba sai ta ƙare wa mutum ya rasa inda zai ba sai nemi gidan hala ba. Ba mun gane yanzu wannan masallacin ai daidai ne da nan ko? To ba da shekaru wannan masallacin zaka ga ya koma ba na wannan zamanin ba.
Tabbas.
Masallacin ƙofar Sarkin Gombe ba a ruguje shi ba, ba a sake wani ba, saboda an ga ba irin na zamani ba ne. Me yasa haramin Makka kullum ake canja shi? Duk wanda yake ɗaukan hoto ko ya ga a talabijin, ya kaga haramin Makka a da, ya yake a yanzu? To yanzu sun fitar da wani tsari da za a yi shi a 2030. Wallahi in kaga tsarin da aka yi, to za ka gane yanzu kuma na kauyanci ne. To wannan ya nuna Alƙur'ani littafi ne na Allah kenan. Sai Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyya. Lalle na saukar da shi ƙur'ani ne balarabe. Ma'ana ƙur'ani jama'a balarabe ne. Mun gane ko? Da haka ƙur'ani ba bahaushe ba ne, ba bafulatani ba ne, ba kanuri ba ne, ba baboli ba ne, ba baceri ba ne. Shi ƙur'anan arabiyya. Duk wanda kaji yana karanta ƙur'ani, in aka ji harcensa ya fito, to ba ta yake karanta ƙur'ani ba. Idan ka ji harcen bacani sai yana karanta ƙur'ani, ka ji chainanci a ciki, to kansil ne. Duk bahaushen da yake karanta ƙur'ani ka ji Hausa a cikin karatun, to karatun ya ɓaci. In ya ce wa yu'ti kulli faralin farala, wannan da Hausa kenan. Ghairin mangarubi, kaga Hausa ne. Alaihim wala rali na, kaga Hausa ne. To kaga wannan kansil ne, bai da lada a gun Allah, kuma ba Qur'ani ya karanta ba. Idan mutum ba fulatani ne ya ce wa min carin gasiqin idza waqab, kaga wa min carin ba Qur'ani ba ne, ba larabci ba ne, dan haka bai da ladan wannan. In ya ce alladina dangaw fil bilad, kaga dangau ba larabci ba ne, bai da ladan wannan. Mun gane jama'a? Duk wanda harcensa ya fito a cikin karatun Qur'ani, to ba da ya karanta ba. Da haka in ka samu bacanisin da ya iya karatun Qur'ani, da ba indiye, da bahaushe, da kowane yare waɗanda suka iya, in suna karantawa za ka ji duk sautin iri ɗaya ne. Saboda ƙur'anin daman ba yarensu ba ne, balarabe ne, ƙur'anan arabiyyan. Shi yasa za ka ga mutum ya fito daga Najeriya, a Najeriya ma a ƙauye, ya je har Saudiya wurin da aka saukar da ƙur'anin, kuma masu yin alƙalancin ba baƙaƙe ba, farare, kuma ya karanta fararen su yi hukunci da cewa kafi fararen da aka saukar da ƙur'anin a garin su iyawa. Ko ba shayi ba jama'a?
An sha.
Ƙur'anan arabiyyan, da da yaren su ya karanta, wallahi ba za su ya iya ba.
Tabbas.
Da da yaren su ya karanta. To Allah ya saukar da ƙur'ani balarabe ne. Shi yasa ya ce walau ja'allahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatu. Da na sanya qur'anin nan ba ajami ne, shine duk abin da ba larabci ba shine ajami. Ko kuma idan mutum yana larabci ba fusha ba, irin waɗannan larabci da ake a ƙasashen larabawa na shirme, wanda in ba wanda ya makaranta ba, za ka ji duk larabcinsu ya koma shiririta, sai in kana jin larabcin sosai za ka na fahimtar me suke faɗa. Duk wannan sunansa shi ma ajamanci ne. Me ya tabbatar da ce mana duk yaren da ba larabci ba, in larabcin ba mai kyau ba ne, ba ajami ne? Saboda kissan ba farisan da ya koyi larabci, saboda tsabar iya larabcinsa har yana ƙure larabawa akan larabci. Amma suka ce kai kan balarabe ne? Ce ni ba farise ne, amma na fi ku iya larabci. Da ransu ya ɓaci sai suka ce ka je gidan wane, in ka ƙure shi mun yadda kafi balarabe iya larabci. Ya je ya yi sallama a gidan, ya ce assalamu alaikum, mai gidan baya nan. Sai ‘yarsa ta fito, sai ce ya bint, aina abuki? Faqalat dhahaba ila alfayafi liyafi'a lana bi fai'in fa idha fa'a alfai'u fa'a. Sai ce ma za qulti ya bint? Maimaita, ban gane mai kika faɗa ba. Ta ce qultu laka abi dhahaba ila alfayafi liyafi'a lana bi fai'in fa idha fa'a alfai'u fa'a. Ce shi fa ma fahimtu hadha alkalam. Sai mamata ta je ta ce ma za ya haduth, ke da waye? Sai ta ce mata a ajamiyun bilbabi. Haka wata kira shi mai larabci ba, sai ta ce a ajamiyun bilbabi, wani ba ajame ne a bakin ƙofa. Sai ya ce kai wannan fa yar ne, in uban ya zo ai na banu. Sai ya gudu. Duk abin da ta faɗa larabci ne, amma bai ji ko kalma ɗaya ba. Abin da take nufi abi zahaba ila alfayafi, babana ya tafi jeji, liyafi alana bi fai'in, dan ya farauto mana abun farauta. Fa idza fa alfai'u, in inuwa ta karkata yamma ta yi, fa sai ya dawo. Amma bai ji ba. Ina bana ya iya larabci? Kaga bai iya larabci ba kenan. To wannan ya zama me? Shi ma ya zama ba'ajami. To shi Allah ya ce da na sanya Qur'ani ba'ajami, To da Larabawa sun yi challenging din Annabi, laqalu laula fussilat ayatu, da sun ce da an mana tafsilin ayoyin a fili. Sai Allah ya tambaye su, aya ajamiyun wa arabi? Yanzu a kawo annabi ba ajami, Qur'ani ba larabe, ko annabi ba larabe, Qur'ani ba ajami? Ai ba zai yi ba. Dole sai annabi ba larabe, Qur'ani ba larabe. To duk da wannan bai musu ba, sai suka soki Alqur'ani da cewa ai wannan wasu ne waɗanda ba Larabawa ba suke koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce walaqad na'lamu annahum yaquluna innama yu'allimuhu bashar. Mun san suna cewa mutum ne yake koya musu, ake koya mar Alqur'ani, wani mutum yake koyar da shi. Amma lisanul ladhi yulhiduna ilayhi, sai Allah ya ce a'jami. Wannan harshen da suke sukan Annabi da shi ba ajami ne, amma wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Wannan kuma harshe ne na Larabci mai yin bayani filla filla. Kenan jama'a ya tabbatar mana da Qur'ani menene? Qur'ani balarabe ne. Na sha faɗa, na ji wanda ya karanta Qur'ani da Hausa kuma a sallah yana limanci. Kaga wannan sallar sai a sulo, in ji ni gogi ko wai ya ce yatiman za matrabatin aw miskinan zai yi karabatin.
Subhanallah.
Wallahi haka ya karanta. To zai yi kam zai yi me? Kaga wannan ai Hausa ne ko? Kuma limanci yake. Kuma na ji wanda ya karanta wala yahuddu wala wadamil miskin, kuma shi ma limanci yake. Kuma na ji wanda ya karanta qalu tilka idan karatun kasira, kuma shi ma limanci yake. Kuma na ji wacce ta karanta latarkabunna latabar Allah tabar, madadin latarkabunna tabaqan an tabaqin. Wannan duk kunne na ya ji mun wannan. Kuma na ji wanda ya karanta shi akan kujerar musabaka ma wal fajar wa layalin ashar, sai da alkali ya ce kar ka zage mu fa malam. Idan wannan zai zagi mutane ai har fa wanda wa layalin ashar kace kai da ba zai zage su ba, zai zagi aka bar shi. To gaskiyar magana wanda ya karanta haka bai karanta Qur'ani dai ba. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan, na saukar da Alqur'ani balarabe saboda me? La'allakum ta'qilun. Allah ce ko za ku zama masu hankalta. Jama'a, Larabci yana da sauƙi kuma yana da daɗi. Jama'a, ko Larabci bai da daɗi? Yanzu kana jin Qur'ani inda Turanci ake karanta zai daɗi haka? Balle Chinanci ma san kinkan zai daɗi? Amma ka ji yadda ake karanta shi da Larabci, sannan ka duba yadda Allah ya ɗaga darajar Larabci. Ko mutum bai jin Larabci, in ana Larabci sai abin ya birge shi. Kai sannan uwa uba, shi Larabci shine yaren gidan aljanna. Duk wani yaren da ke duniyar na a duniya zaka bar kayanka, amma in an je lahira da me za a yi magana? Da Larabci. Wani zai ce ya zai yi in ya shiga kabari mala'ika ya fesa masa Larabci? A'a, imaninka zai sa ka iya. In ko baka iya ba, wuya ma za ta sa ka iya nan kuma. Ai wuya tana sa mutum ya iya abu, ko ba ta sawa jama'a?
Tana sa.
Nawa wuya ta sa mutum ya iya abu? Yan fashi suka tare mota, suna tsaye da mota suka harbe direba, suka ce wa na gaban ka yi fakin da mota. Bai taɓa jan mota ba. Ba zan iya ba. Da suka labsa mar gindin bindiga a kaye sai ya yi ki sai ju ka ce ashe ka iya. Me ya koya masa yanzu?
Wahala.
Ai wuya tana iya koya mutum abin da bai taɓa zata zai iya ba. An gane ku? To wannan Allah ya ne ko za ku zama masu hankali. Na'am, nahnu naqussu alayka.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Allah ya ce nahnu naqussu alayka. Wato asali manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana karanta Qur'ani, sai suka ce hallan qassasta alaina ya Rasulullah, a kawo mana kissoshi mana. Sai ya ce nahnu naqussu alayka. Da ya gama wannan kissa sai suka ce ya manzon Allah hallan haddathana. Sai Allah ya saukar da Allahu nazzala ahsanal hadisi kitaban mutashabiha. To wannan nahnu naqussu alayka, watan asalin kissa shine bibiya, at-tatabu.
Saboda me kawo kissa da mai kawo labarbaru yana bin me ya faru me ya faru, kamar yadda Qur'ani ya tabbatar, wa qalat li ukhtihi qussihi. Kaga aiki bibiyan da lamarin yake ki kawo mana labari, shine asalin kissa kenan. To sai Allah ce nahnu, ma'ana wannan nunun din nunul azama ce, nunun ne da take nuna girma, ba wai don Allah yana da yawa ba, amma Allah shi ɗaya ne. Kamar yadda masu sarauta suke faɗa, sai ce za mu yi muku kwalta, amma wa yake yin kwaltan? Shi ne. Mun gane ko? Za mu samar muku da aikin yi, amma wa ke samar da aikin yi? Shugaban ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko kaza ko, amma sai ce za mu yi saboda girman kujeran ne. Kamar yadda gauro yake cewa in ya aiki almajiri ce ka kai musu cefanen nan, kuma daga shi sai matarsa guda ɗaya, saboda girmama wannan matan ne, kuma ya halatta a faɗi haka.
Mata ɗaya goro ne?
Ai, mai mata ɗaya kai nake so in ce, afwan. Mai mata ɗaya jama'a, ba gauro ba.
Da ki dama aminin goro ne.
Eh, ko aminin gauron ne ko? Kamar yanda ya halatta mutum biyu a musu jam'i dan a girmama su. Mala'iku sun girmama Annabi Ibrahim da matarsa, su biyu ne, suka ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum. Kaga mimul jam'i ne. Rahamar Allah, da sai su ce alaikuma tunda mata da miji ne, suka ce alaikum, wannan dan girmamawa ne. To nahnu naqussu alayka, mu muke watan kissantawa akan ka ahsanal qasasi, mafi kyawun kissa. To sai aka ce yaya aka yi anan aka ce ahsanal qasasi, mafi kyawun kissa? Kaga siga mubalaga ce. In nace wane ya fi kyau, to akwai mai kyau da bai kai shi kyau ba kenan. Alhalin duk kissoshin Qur'ani ko masu kyau ne. To me ya kawo ahsanal qasasi? Aka ce dalili shine, dalili na farko shine shi Annabi Yusuf shi shine aka ambaci kissarsa a sura guda ɗaya daga farko har ƙarshe. Domin shi Annabi Yusuf bayan wannan suratu Yusuf, to a wuri biyu ne kawai aka ambace shi cikin Qur'ani. An ambace shi a cikin suratul An'ami, an ambace shi a cikin suratul Ghafir, wa laqad ja'akum Yusufu min qabl bil bayyinati fama ziltum fi shakkin mimma ja'akum bi. Amma dukka cokam anan aka tara kissar Annabi Yusuf ta kare. Na biyu shine su wa'ancan kissoshi, ka ɗauki kissar Fir'auna, zaka ga kissar Fir'auna an daka ta sosai a cikin suratul A'rafi. An zo suratu Yunus an baje ta sosai. An zo suratu Taha an yi ta yadda ya kamata. An zo suratu Shu'ara'i an gwabza ta iya gwabzawa, an taba ta a cikin suratul Isra'i, an tattaba an tattaba, amma an yi bayanin an tseratar da me, kuma an taba ta mai yawa a cikin suratul Qasas. Amma an yi bayanin aihuwar Annabi Musa, waye waye, an halakar da Fir'auna kaza, amma a cikin kissar Annabi Yusuf ba wanda aka halakar, sai dai wasu sun sha wuya kawai. Ina fatan mun fahimta. To shi yasa sai aka ce ahsanal qasasi. Abu na uku shine ita wannan kissar an haɗu da mai yan hasada, kuma yan hasadan yan uwa na jini. Domin da a ka'ida ɗan uwanka na jini kan ya taimake ka. To amma daman an ce hasadar ɗan uwa na kusa da hasadar aboki ta fi hatsari fiye da na nesa. Domin shi ya san yadda zai maka illa fiye da na gefe. Mun fahimta? Sannan an ba da wasu ƙisoshi na makircin mata a cikin wannan sura. An ba da ƙissan irin jarrabawar da Annabi Yusuf ya haɗu da ita, wanda sashi mun faɗa jiya. Annabi Yusuf ya haɗu da jarrabawa daga ɗakin babansa, ba inda aka kai shi sai ɗakin, sai cikin tsohuwar rijiya. Daga tsohuwar rijiya ba inda ya tsaya sai ɗakin matar shugaban ƙasa. Daga ɗakin ta ba inda ya tsaya sai gidan yari. Daga gidan yari ba inda ya tsaya sai ya zama minista kuma. Haka wannan jarrabawa ce. Kuma rigarsa ta yi aiki uku. Dole ce wannan ahsanul qasas. Rigarsa aka dawo da ita aka ce kura ta cinye, amma ta cinye sai da ta cire masa riga. Kaga ƙarya ta bayyana. Waja'u ala kamisihi bidamin kadhib. Abu na biyu, rigarsa ne ta kubutar da shi akan sharrin da matar sarki ta masa. In kana kamisuhu qudda min duburin fasadaqat min qubulin Fa sadaqat wa huwa min al-kadibin. Kaza kaza da aka duba aka ga rigarsa sai aka ce innahu min kaidi kunna. Waye kuɓutar da shi a nan? Rigar.
Rigar.
Sannan babansa idonsa ya dawo garo dalilin rigar dan.
Idhabu.
Idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira wa tuni bi ahlikum ajma'in. Kaga rigan ta yi aiki guda uku kenan.
Na'am.
Sannan ita wannan sura ta tattaro abubuwa da shi sa aka ce mata ahsanal qasasi. Ma'ana ba dan sauran ma ba ahsan ba ne. In wannan a cikin kes ɗinsa an kashe wasu hasan ne, amma wanda ba kisa ya zama ahsan. Na fatan jama'a kun gane.
Na'am.
Sannan wasu kuma malaman tafsiri suka ce a'a, ahsan din abin da ake nufi a'jab ne. Ai nahnu naqussu alayka a'jabal kenan, a'jabal me qasasi, kissa mafi ban mamaki wanda aka kashe aka manta da shi sai gashi ya dawo ya zama sarki, waɗanda suka cutar da shi din su koma ƙarƙashin sa, kaga ya zama a'jab. Mun gane ko? To shine nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka, da abin da na yi wahayi da shi zuwa gare ka, hadha alquran, na wannan alqur'ani ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan an ce abin da ya faru, wani cikin kafiran Makka ya san kissan Farisa da Rum, sai ya zo yana ta faɗa, sai ya zo ya samu Annabi Muhammad ya ce in ka isa yanda na ƙware a kawo kissoshi masu ban al'ajabi da birgewa, in ka isa ka kawo kissa. Da Allah ya ce alif lam ra, sai da ya kai ƙarshen suratu Yusuf, kowa da ya shiru sai ya ji na wancan kafirin ta koma tatsuniya, ashe ga asalin kissa ana. To tun da daman tambaya ɗaya ne da amsa ɗaya da aka yi ta a sura ɗaya aka gama, shikenan magana ya kare. Yasa aka ce man asabahu hammun wa huznun, wanda bakin ciki da damuwar yau ta dame shi, da damuwar ƴan uwa da damuwar ƴan uba da zaman ƴan gibciya, falyaqra surata Yusuf. To je karanta suratu Yusuf ya ji abin da ya faru da Annabi Yusuf, wanda in dai muna tafiya la'alla kai ma kana da damuwa zaka ji ta warke. Don wannan sura ƙarshe ne wajen duk wanda yake cikin wata damuwa zai ji abin yana abin nan, in yayi haƙuri kamar yadda Yusuf yayi haƙuri, to Allah zai bashi lada kamar yadda ya ba kuma Annabi Yusuf. Amma ba a cin nasara kuma sai an sha wuya, sai an samu jarrabawa. Bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi, duk da kafin a baka wannan kissa ko kafin zuwan Qur'ani, laminal ghafilina, kana cikin waɗanda suka rabka. To jama'a, an ce wa manzon Allah da yana cikin waɗanda suka rabkana, amma a wata ayan Allah ya ce masa wala takun minal ghafilina, kada ka zan daga cikin rabkanannu. To ya zaka yi da wannan? Ai rabkana aiki ne mara kyau, kuma Allah ya siffanta kansa da cewa shi ba rabkananne ban. Wa mallahu bi ghafilin, Allah bai zan wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun. Allah baya rabkana. Sai ya ce annabi kai ma kada ka zan cikin rabkanannu, ma'ana kada ka rabkana. Amma sai ya ce nan kuma kana cikin marabkana. To kar ka fassara da irin rabkanan da kake zato. Wa in kunta min qablihi laminal ghafili, kafin a saukar maka da alqur'ani ba ka da ilimin wannan kissar, haka za ka fassara. Mun gane jama'a? Domin ana fassara abin da baka san shi ba, shi ma ka rabkana a kansa. Yanzu idan aka ce ga wata hanya lafiya kalau komin dare ana binta awa 24, wannan kuma ko tsakiyar rana za a iya gamuwa da 'yan fashi, kai bako ne da ka zo kai karuntumi wannan, to rabkana ne, amma shi na rashin sani. Amma wanda ya san wannan hanyar ne mai kyau, ya ce kawai shi bari ya bi nan, to wannan rabkana ne na gaske da aka hana shi. Ina fatan jama'a mun gane. Shi yasa a wajen Allah wanda ya rabkana na jahilci in yana kan hanya Allah bai kama shi da wannan. Ko ka duba mai cin riba fa, ai kaga ba abin da ya kai riba bala'i. Da mutum ya ci riba sau ɗaya, gwanda ya je ya kwanta da mamarsa sau 33. Amma duk da haka sai Allah ce faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha.
Falahu ma salaf.
Wanda aka masa wa'azi sai ya ce a a, ashe riba ba kyau, daga yau na ja layi, falahu ma salafa, ya je da kuɗin da ya samu na riba na baya. Ashe kenan ya nuna maka me shi ya rabkana ne na jahilci. Amma wanda ya rabkana na sani sai Allah ya ce wa man ada, Fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wanda ya dawo yanzu ya zama ganganci, to shi kan dan wuta ne, kuma in ya shiga ba mai gudda shi har abada. Jama'a mun fahimta? To kenan manzon Allah a lokacin bai sani ba. Na'am.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.
Idh qala Yusufu, tina lokacin da Yusuf ya ce, ma'ana Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, li abihi ga babansa. Wannan yake nuna kenan tattaunawa tsakanin ɗa da uba. Kaga shi yana ƙarami ne, amma da ya ga abu sai ya zo yana gaya wa baban shi. Isa mutum in ɗansa ya zo yana ba shi wasu labarbaru, kar ya buge, kar ya kushe shi, za ka hana shi nan gaba ya kawo ma. Kuma mafi rinjayen labarin gaskiya da yake faruwa a cikin gida kana samun sa ne a wajen ɗanka da ka shaku da shi. Duk abin da aka yi zai zo ya ce maka an yi kaza, ai daga tafiyanka aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza. Amma yanzu in alkiyama ta kusa, kafin yaro ya faɗa ma, manzo Allah ya ce la taqumu sa'a, alkiyama ba za ta tashi ba sai mutum waton igiyan takalminsa ta bashi labarin abin da aka yi a gidan shi. Ma zai faru. Yanzu wata sisi waye ɗin nan duk ba alamar tashin alkiyama ba ne? Mutum je ga matsayarsa sai sisi ta sisi da shi, ya ga an cafko shi.
Tabbas.
Kuma alkiyama ba za ta tashi ba sai dabbobi sun yi wa mutane magana. Wannan ka har sun yi ma, yan sai dai nan gaba a ƙara. Dan ya tabbata a hadisi wani ya hau kan bujimi yana tafiya, sai da suka shiga jeji sa ya tsaya ya ce malam sauka, ni dan huda aka halice ni ba dan hawa ba. Ai tuntuni ya dire ya tsere. Ko zai ci gaba da shi malam sauka ya isa ci gaba da zama ne?
Ya yafe shi.
Wani kuma yana kiwo sai kura ta zo ta ɗauki akuya guda ɗaya lafta mata sanda, sai ta tsaya ta ce malam abinci na ne Allah ya kawo har jeji, sannan zaka ce kar na taɓa, ya bar mata sauran ma ya ware. Wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da wannan. La taqumu as-sa'a hatta tukallimu as-sibaa an-nas, hatta tukallima as-siba'u an-nasa. Ma'ana alkiyama ba za ta tashi ba sai dabbobi sun yi wa mutane magana. Kaga a kukan ai tsohon labari ne ko? Idh qala Yusuf li abihi, Annabi Yusuf ya ga babansa ya abati, ya kai babana. Wannan yana nuna kenan magana ne na yaro, sai ce ya abati, bai ce ya abati ba, sai ce ya abati kawai. Kamar yana nuna babansa shi kadai, iya babansa. Zaka ji yaro ya ce babana, ko shi babansa ne kawai shi kadai. Kuma yaro babansa ba wanda ya kai babansa kuɗi, ba wanda ya kai babansa ƙarfi. Bai san mutane nawa suka fi babansa kuɗi kuma mutane nawa za su jijjiga babansa ba. Ma shi iya fahimtarsa kenan, ba wanda ya kai babansa kuɗi, ba wanda ya kai babansa ƙarfi. Ya abati, ya kai ɗana, ya kai babana, inni ra'aitu 11 kawkaban, lalle ni na ga taurari guda 11. A wata riwayar inni ra'aitu 11 kawkaba, ta biskunil aini kenan. Malamai suka ce watan alhuruful mutaharrika guda 8 a jere guda 3 ne a cikin Alkur'ani, amma guda 2 suna cikin wannan sura. Ma'ana a samu alhuruful mutaharrika, harafi mai wasali ba mai ɗauri ba a jere su 8, kowanne wasali ne shi ba mai ɗauri, to guda 3 ne a cikin Ƙur'ani, amma guda 2 suna wannan surar. Na ɗaya wannan shine inni ra'aitu, daga tuɗin zaka fara tu ahada ashara kau, ka tsaya iyakan kaɗin, zaka ga guda 8 ɗin nan dukkan su wasali ne da su. Na biyu hatta ya azana liya abiya, ga waɗanda suka karanta da abiya kenan, hatta ya azana liya abiya, har ba 8 ne shi ma. To ɗayan ne yake wani waje sai ku nema, amma dai guda biyu duka suna cikin wannan sura ta me, ta suratu Yusuf.
Yace inni ra'aytu, ni na gani a cikin mafarki. An gane, wato mafarki daman na annabawa gaskiya ne. Sannan idan ƙarshen zamani ya zo shi, idan ƙarshen zamani ya zo, ba a waton ƙaryata mafarkin mutane na kirki. Sai ce na yi mafarki, inni ra'aitu, na gani a cikin mafarki. Mai na gani? Ahada ashara kaukaban, na ga taurari guda 11. Su ne ‘yan uwansa kenan, daman su 12 ne da shi da sauran ‘yan uwa. Washamsa, na ga rana, wal qamara, kuma na ga wata. Sai ya sake maimaita wannan fi'ilin, da ra'aitu kaɗai ya isar, sai ya sake cewa ra'aituhum, kuma na gansu li. Da ma asali sai ce ra'aituhum sajidan li, sai ce ra'aituhum li sajidina. Kuma da asali sai ce ra'aitu hali sajidatan, tunda ba masu rai ba ne, da rana da wata da taurari ba masu rai ba ne. To ra'aitu ha, dan abin da bai da rai damirin sama ce ne. Me yasa ya ce ra'aituhum li sajidina? Saboda masu yin sujjada a irin yanda ya siffanta mutane ne masu hankali. To sai aka, tunda mutane ne masu hankali masu irin wannan sujjadan, sai aka ba wa wa'annan abun ma hukuncin wa'annan masu hankali. Na fata Allah ya sa kun gane. A ka'ida tunda an samu jam'u muzakkarin salim, to idan irin wannan ya zo sai a maida wannan hukuncin kan waɗannan. An gane ko? Kaman yanda aka yi magana in gumaka ma haka ake, sai a siffanta su, ma hadhihi tamasilu allati antum laha akifuna, kaza kaza, ana magana sai ana maida damirin kan waɗanda suke masu hankali. Amma saboda masu hankali ke yin bauta, sai aka maida shi ma irin wannan. To if qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban. Wannan su ne washamsa, aka ce shi ita ce mamarsa, wal qamara babansa. Suka ce a'a, washamsa dai babansa, wal qamara da mamarsa, dan ash-shamsu afdalu min al-qamar. To za ku ji a cikin wannan surar ana yawanta danganta Annabi Yusuf da babansa. Duk suran nan baka ji yadda aka yi maganar maman shi ba, amma da uwa da uba wanne ne ya fi son ɗa? Ya aka yi an je an ce kura ta cinye shi, an yi kaza an yi kaza, ya aka yi har babansa ne saboda damuwa sai da idonsa ya fari baya kallo sosai, kuma ya aka yi ya ce in an zo a zo wajen babana, ya kaza ya kaza ya kaza, ina mamarsa? Jama'a ya kamata ai mu gani ina mamarsa to.
Tabbas.
Eh, kuma baban ya ba labari, kuma ɗa mafi rinja in ƙarami ne yakan ba mamarsa labari irin wannan. To ya aka yi haka jama'a? Aiko shine asalin amsa. Da mamarsa ba ta raye ne. Mamar Annabi Yusuf ta rasu. Shi sa duk baka ta jinta ba, amma da dole sai an ji ta. Bayan da za a yi wannan gwagwarmaya da ɗanta a ce kura ya cinye waye, da sai ka ji ta fi camun damuwa, don namiji ya fi mace juriya.
Tabbas.
Amma tun da ba ta raye, to amma kuma kaga a can ƙarshe warafa'a abawaihi alal arshi, sai aka ce abawaihi, iyayensa. To idan shi a in a ƙur'ani ne, in an ce abu uba ne, mun gane ummu ba ita ce uwa ba?
Na'am.
To idan ƙur'ani ya ce abawaihi, to yana nufin iyaye ne guda biyu, amma an rinjayar da baba. Amma in ya ce walidaihi, iyaye ne guda biyu amma an rinjayar da uwa. To idan ƙur'ani sai ya ce maka wasainal insana bi walidaihi, ma'ana uwarka da ubanka, ba fa da kai nake ba. Kun fahimta? To amma saboda can ba uwar, sai ya ce wa rafa'a abawaihi, ma'ana yanzu ya dukkansa ta zama mazannin mamarsa, amma sai aka gabatar da uba anan saboda bai da asalin uwa. Amma nan kuma da ke ana so a gabatar da asalin mamarka da ta haife ka, da aka ce wabil walidaini. Allah ya sa kun fahimta. To shi yasa ya nuna Annabi Yusuf bai tare da maman shi. Akwai magana ne? To yi.
Sai alhamdulillah, akramakallah, Allah saka da alkhairi.
Kuma kamar yadda jiya muka faɗi dama, insha Allah a yau za mu fara gabatar da abin da ya shafi neman taimako a tsakaninmu domin gudanar da wasu ayyuka da suka shafi ɓangaren kwamiti. Muna fata in agaji za a tsaya a nemi taimako fi sabilillah. Ƙarƙashin wannan kuma akwai wanda shi ma ya zo shi da wani laruri, wato mun ce to zai iya zaunawa a bakin ƙofa can waje, cewa ya zo da larurin cewa ana buƙatar masa aiki a asibiti can FMC a hannu, kuma ana neman kuɗi ₦20,000. To amma kuma ya ce ba shi da 20,000, yana nema a taimaka masa. Muna fata nan ma duka wanda Allah ya kaddari ya hore masa abu da zai taimaka masa yana waje can yamma. To Allah Ubangiji ya ba mu ikon taimakawa.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To wannan aya jama'a kenan, wannan hukunci na farko ya fara da me? Da mafarki ko? Idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu. Sannan abin da zai baka mamaki, kissan Annabi Yusuf ta kare da me? Da fassarar mafarki. Wa qala ya abati hadha ta'wilu ru'yaya min qabl. Sai ce wannan shine fassarar mafarki na da na gaya maka tun ina yaro, yanzu har na zama babban mutum, sai yau mafarkin ya fassaru. Mun fahimta?
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa to kenan yanzu jama'a da ya ce ya ga ƴan uwansa suna masa sujjada da babansa da mamarsa, ya kace wa shamsa wal qamar, kamar yadda malamai suka fassara uwa da uba sun masa sujjada. Sujjadan nan ta me? Ta girmamawa kenan. Kenan ya nuna al'amarinsa a can gaba ne. Abinda ake nufi sujjadan nan za su faɗi su girmama shi, babansa yana sama da shi, mama tana sama da shi, ya dukkansa na sama da shi, su ma ƴan uwan shine ƙarami. Amma hasadan da suka masa shine sai Allah ya ɗaukaka shi, ya gama shan wahalarsa, sai ƙarshen daɗi ya zo, su kuma suka gama farin cikin mun halaka shi, da ƙarshe su kuma suka dawo suna asfala safilina. To wannan yana nuna mana mai musamman mata da suke cikin gida, suke tare da yara ko ake bar musu yara, ko na kishiya, ko ta fita ko ta rasu, ko ta fita ko ta rasu. Za ka ga mace a gida, idan mace ba ta gidan a walakanta ɗan, shine mai kai niƙa, shine mai ɗebo ruwa, shine mai siyo ice, in za a tafi makaranta a aike shi, in baban ya dawo a ce baya son karatu. In ta zo tashin su a bacci, ta tashi 'ya'yanta ta taka kan wannan yaro. Wannan duk ana yi, mata suna wannan. In yaro ƙarami ya shiga ɗakinta, ta ɗaga rigarsa baya ta cije shi, ya yi ihu, ta ɗaga shi tana jijjiga shi, yanzu sallah nake kawai wallahi na ji ihunsa, ba za a gane ba, a gadon bayan shi ne. Sai dai a ga yaro ya daina shiga ɗakin, ko an tura shi ba zai je ba. Wallahi tallahi mata idan ba su ji tsoron Allah ba, suna duniya za su ga abin mamaki.
Tabbas.
Na san wanda ya gaya mun ya ce wallahi tallahi kullum matar in ta tashi, in za ta tashe su da asuba, wallahi irin kuma katti mata kamar bishiyar kukan nan ne, ya ce wallahi taka kansa take, kuma ta haɗa shi da babansa ya ta jibgan shi. Ba irin gatan da bata nuna wa ɗanta ba, kuma ɗanta sai ya zama ɓarawo, shi kuma ya zama mutumin kirki.
Allahu akbar.
Kuma wallahi na san wanda kullum za ta sa shi ya cika duron, in ya cika duron ɗin ta zubar da ruwan, ta ɗebi masara ta ya kai niƙa, ta ce ya je a ɗiba a gidansu ya kawo sauran garin. Ba za a ba shi abinci isasshe ba, ya mata wanki, har kayan ƙawayenta take karɓuwa ya wanki. Amma wallahi sai da aka kama ɗanta yaya wata ciki, ‘ya'yanta suka lalace, ya koma shi yake riƙe da gidan, ya abin in ta ganshi ta fashe da kuka, yanda na walakanta ka ashe za ka riƙe mu haka? Ba ta manta ba, bai manta ba. Kuma Allah ya ji kan Alhaji Musa Mai Lumu, ya taɓa yin amini na wani gwamna da aka taɓa yi a jihar Gombe nan, shi yake gaya mu. Amma Allah ya ji kan gwamna. Dan suna iya tafiya, yana kan gwamna kuma suna iya mota ɗaya suna tafiya. Ya ce masa, ɗan kai daɗe ya baka ƙara mata ba? Sai ce ai ba zan ƙara ba. Me yasa? Ya ce tun ina yaro nake ganin Mamata in wani abu ya faru sai ta ce, sai ya duk wani ta ce za ta kashe mamata. Ya ce mamata wata rasu, ya dukkan na wata taso, ni na kula da ita, na mata duk abin da ake wa uwa, kuma ina sane da wancan abu. To ke yanzu da kike ganin yara, kin san me za su zama gaba? Yanzu su waɗannan da suka je jefa shi a rijiya sun ɗauka zai zama haka? To jama'a, ke me amfanin yin mugunta? Kin ɗauka 'ya'yanki kawai da yanzu kika nuna musu gata, kika ta janyo su, a ba su abinci su ci su ƙoshi, a kyautata wajen kwanciyarsu, shikenan haka rayuwar za ta ɗore? Ba haka za ta ɗore ba. To amma mata ba lalle su gane wannan ba, sai su gagara wannan idon su ya rufe, sai Allah ya ɗaga wanda aka ki. Baka sha gani a anguwa gidan da suka fi kowa kuɗi, sai an zo ana raɓe-raɓe ta windo ake ganin TV a gidan. Idan shekaru ya ja, mai gidan ya rasu, tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya, sai ka ga gidan da suka fi kowa talauci, wani Allah ya ta da shi ko ɗan auta a gidan, ya rusa gidan ya mai da shi na zamani, shi kuma wancan gidan yanzu ya koma tsohon gida, ba mai kuɗi a cikin gidan. Allah ba shayin wannan ba?
Ana faruwa sosai.
To da an zasu zai yi wannan?
Ba sani ba.
Baka sha ganin da ana cewa su wane da su wane su ne ƙarshe a kuɗi ba? Yanzu sai dai labari.
Tabbas.
Sai dai sunan sun taɓa yin kuɗi. Wani kuma wanda ba a taɓa zata ba, yanzu kuma dole in za ka irga masu kuɗi sai ka sa shi. Baka sha gani ba? To kana jin wannan ba sunnar Allah ba ne? Allah zai daina yin wannan? To wallahi tallahi mata, in an baki ɗa naki ba naki ba, ki riƙe da gaskiya, Allah sai ya taimake ki a duniya, ya taimake ki a lahira. Amma in kika kuskura kika dinga cutar da ɗan wata, ko aka kawo wani bako, ko aka zo ya zauna yi karatu, kika ta gallaza mar, akwai ranar da za ki ɗan da na sani a duniya, ki ɗan da na sani a lahira. Ku kuma ka tashi kai namiji da aka sani da hankali, ga ya dukkanka, ga ya dukkanka, ga ya dukkanka, ga mamarka. Saboda baka da hankali, shikenan ya dukkanka tana faɗa da mamarka, sai ka koma kuma kana goyon bayan mamarka, ko baka san ma me haɗa su faɗan ba. Ya nuna baka cika namiji ba kenan. In kai namijin gaskiya ne, babanka shi ya auro su duka, dan babanka dukkan su iyayenka ne. Idan mamarka da ya dukkanka suna faɗa, ka zama alƙali banda mai goyon baya. Ce mama, don Allah faɗan nan da kuke, ni ana ganin daraja na, tona mun asiri kuke. Babanmu in kuka ɗaga masa hankali ya fita da mashin yana tunanin faɗan ku, ya faɗi ya mutu, da wa ta kife? Ku ji tsoron Allah, ku gyara, ku yi abin nan. To yanzu ba za ka shiga ɗaki mamarka ta kira ka tana cewa kar ka sake kula 'ya'yan wance, ko kuɗin break kar ka sake basu, kuma kai ka yadda. Idan ka tashi za ka yi ɗinkin sallah, sayo zani har iri ɗaya, kar ka raba kala, wannan na mamarka, wannan na yadikkonka. Komin rigiman wannan yadikkon naka ka mata haka, wallahi in tana gaba da maman naka ma za ta daina. Waye kawo sanadiyan gyarawa? Kai ne. To amma kai ma ka ɗauki abun nan, har wai har ma mamarka ta zo ta kira ka, ai babanku yana da kuɗi, ba aure ƙara ba, kar ku yadda ku sake kawo abinci gidan nan, kuma ka yadda baka kawon ba. Kafin kai ka zama abin da ka zama, abincin wa ka ci? Ba abincin uban naka ka ci ba ka zama abin da ka zama? Sai yanzu ne za a ce kar ka kawo babanka abinci, wata katuwa za ta ci, wanda shari'a ta ce in bai da aure ma kai kamar aure. Sannan yayi auren, wai yanzu an ziga kawai kar ka kawo abinci gidan, ku yi duk abin da za ku iyakacin ni ku mun. Kana jin Allah zai tambaye ka haƙƙin mamarka ne kaɗai, bai fara tambaye ka na babanka ba? Allah zai haka ne? To mafi rinjayen gidaje matsalolin da muke samu kenan. Kuma wallahi tallahi duk ɗan da ya kama wannan layin zai zauna lafiya da babansa, ko mamar ma za ta zo ta bi. Sai ya baban ya zo da ta kin ga ɗanki kika haifa amma ya fi ki hankali ga abin da yake gaya miki. Mafi da wuya ka ji uba ya haɗa gida. Amma duk masu kawo wannan matsalolin su waye? Su ne iyayenmu mata, sai ‘yan kaɗan. Wallahi na san wani da ya sai zani guda, baya da kuɗi, sai je ya ajiye, ce sai ya sake samu ya siyo, sannan in ya bawa ya dukkansa sai ba mamashi. Da Allah wannan baban ba zai murna da wannan ba? To amma kai ma wai da kai ake haɗa rikici, ba ruwanmu da ɗakin su, ba za mu taimake su da komi ba. To lalle ku kai ma Allah ba zai taimake ka ba kuwa. Duk wanda ya ɓata ran mahaifinsa, to lalle aiki ya same shi, Allah ya sauwake. To na ga abin naka kuma ga time ya tafi ba. To za mu yi matsaya a nan jama'a, in Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba.